In ka auri bazawara, kai zaka san kai aure, saboda su ne duniyar soyayya. Magana wai suna karuwanci, ai wasu ma suna gidan auren suke karuwancin su.
Magana.
Sunana Aliyu Rashid Makarfi. Wato kyautata musu za a yi, kuma dama su zaura abin tausayi ne, suna da buƙata a kula da su. Wato haƙuri za a rinƙa yi, duk wacce Allah ya bata dama ta koma gidan miji, kata kuma yin abin da za a rabu. Kuma ana neman kimiyyar zamantakewa da miji don ana samun matsaloli. Zaurawa ya kamata gwamnati ta kalle su, ta duba su da maƙota da 'yan uwa. Wato wata ma an tafi an bata da 'ya'ya, kuma mazajen ba sa kulawa da 'ya'yan, dole ne su sha wahala. Kuma magana wai suna karuwanci, ai wasu ma suna gidan auren suke karuwancin su. Saboda haka ni ba zan iya zargin zawarawa da magana suna karuwanci ba. A shi waɗannan saɓan Allah da irin waɗannan abubuwan dama sare ne, wasu 'yan mata ne, wasu matan aure ne, wasu karuwan ne, wasu kuma zawara ne. Amma abin da ke so in nuna maka, duk wanda yake da zawara a kusa da su, ya kamata a tausaya musu, a kula da su, a ba su kulawa da tausayawa, don mutane ne masu kyautatawa. Kuma mutum wallahi wanda bai aure ba, ina so in gaya maka, in ka aure bazawara, kai zaka san kai aure, saboda su ne duniyar soyayya, suna da mutunci, sun iya karrama mutane. Don haka 'yan uwa, ina kira ga al'umma, masu kuɗi, masu wadata, 'yan kasuwa da 'yan siyasa, don Allah su taimaki zawarawa, su ba su mafita, a samar musu mazajen aure, kuma a taimaka musu. Don ba wai mazajen auren ba ne matsalar, abin da za a yi auren ne yanzu yake da wahala. Dan gado da za a kwanta da shi, da ɗan kujeru da ake yi, da ɗan abubuwa. To don Allah a tallafa musu, a samu musu, kowace za ta fito da miji insha Allah.